Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo ku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni da yake ƙarƙashin kasa sun bayyana cewa rikici da ke tsakanin Seyi Tinubu da Kashim Shettima dalilin da yasa aka hana Kashim Shettima shiga Villa, cewar rahoton Gida Gida TV. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni da ke ƙarƙashin kasa sun bayyana cewa rikici da ke tsakanin Seyi Tinubu da Kashim Shettima shine dalilin da yasa aka hada Kashim Shettima shiga Villa. Shishiginka ya yawa, ka bari na yi aiki na tunda ba kai ka naɗa ni a matsayin mataimakin shugaban kasa ba. Shettima ya koka kan yunkurin karɓar iko daga hannunsa wadda Seyi Tinubu ke ƙoƙarin yi a halin yanzu. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya bayyana damuwa kan abin da ya kira yunkurin ƙwace aikinsa, yana mai zargin ɗan shugaba Bola Ahmed Tinubu na yin ayyuka da ya kamata ya gudanar. Shettima ya ce, ban taɓa jin kaina a matsayin mataimakin shugaban kasa ba, duk da cewa ya kamata in gudanar da muhimman ayyuka ɗan Tinubu ke yi a kaina. Ya kuma nuna damuwa kan yadda ake nuna wariya ga yankin Arewa, yana mai cewa an rage masa iko a matsayinsa na biyu a ƙasar. Ya ce, na taɓa yin tunanin yin murabus daga matsayin mataimakin shugaban kasa sau da dama domin tuna da gan hakikanin halin Tinubu. Sanya ni a wannan matsayi domin kawai na riƙe Arewa yayin da ɗanka yake yin aiki na ba komai ba ne face izgili. Wannan duk daga rahoton Gida Gida TV. Yanzu haka dai birnin Bauchi na cike da baki daga sassa daban-daban na ƙasar nan yayin da ake gudanar da naɗin sarauta ga tsohon gwamnan jihar Muhammad Abdullahi Abubakar. Rahotanni sun nuna cewa an yi bikin naɗin Muhammad Abubakar a matsayin makaman babba a masarautar Bauchi. Legit ta tattaro bayanai kan yadda taron ya gudana cikin wani sako da mai magana da yawon gwamnan jihar Ismail Uba Mai Silili ya wallafa a shafinsa na Facebook. Taron ya kuma ƙunshi ɗaurin auren ɗiyarsa Khadija Muhammad wadda aka yi a fadar mai martaba Sarkin Bauchi Rilwanu Suleiman Adamu. Bikin ya ja hankalin fitattun mutane ciki har da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da shugaban gwamnonin Arewa Inuwa Yahaya da gwamnan jihar Gombe. Haka zalika ministocin 'yan majalisa da manyan 'yan siyasa daga bangarori da daban-daban a ƙasar nan sun halarci bikin domin nuna goyon baya ga girmamawa ga tsohon shugaban. Yayin jawabin da ya gabatar, Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleiman Adamu ya ce an ba Muhammad A. Abubakar sarauta ne saboda gudummawa da yake bayar wajen ci gaban jihar. Mai martaba Rilwanu Suleiman Adamu ya ce tsohon gwamnan ya bayar da gudummawa tun daga lokacin da ya fara riƙe makamin gwamnati. Ya bukace shi da kada ya yi kasa a gwiwa wajen ci gaba da taimakawa jama'ar jihar. Yana mai cewa sarauta tamkar nauyi ce da ake buƙatar jajircewa da kishin kasa wajen tafiyar da ita. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.